أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ‘yan uwa, alhamdulillah, jiya wani bawahabiye ɗan ƙaramin kwari ya shigo hannu, suna karatu a Ishai FM, suna dangana wa Shehu Ibrahim akidar kowa ma Allah ne. Sun kawo hadisul kudusi wanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, wanda Ibnu Taymiyya ya kawo shi a cikin Majmu'ul Fatawa a gurare da dama. To, shi hadisi yakan zuwa da lafuza da yawa, kuma akwai lokacin da za a ɗauko jumlar maganan a yi mata kuɗin goro. To, faiza ahabbtuhu kuntuhu, saboda jahilci sai ya saya a nan. Wanne ni kuma da na shigo shi ne na nuna masa ba haka ne ba tafiyar yake. Da farko duk abin da za ka tuhume ni ya zamanto kai ɗin ka sarkaka daga gare ta. In ka ce min ni ina da akidar mutum zai zama Allah, to kai ya zamanto ka sarkaka da shi. In ka ce min ni kafiri ne, to ya tabbata kai musulmi ne. In ka ce min mushriki, kai ka tabbata kai muwahhidi ne. In ka ce min dan bidi'a, to ka tabbata kai dan sunna ne. Wannan shine ka'ida ma na munazara. Kafin mu shiga cikin karatu, ina yi wa Imamu Ahlus Sunna na jihar Kano, Sheikh Abdul Wahab, nasiha. Dan wayannan yaranka ne, almajiranka ne. Yanzu kana nufin, Sheikh Abdul Wahab, wayannan su za su kare muku wahabiyanci? Yanzu ba abun kunya ba ne gare ku, ya Abdul Wahab? Ku turo yara kawai 'yan iska, 'yan tasha, a ce wai su za su kare muku. Wannan yaron ka ɗauki masallaci har ka bashi, a ce wai su za su kare muku addini, su za su kare muku akida, su za su kare muku wahabiyanci. Ai kun zama abun kunya wannan. Ai abun kunya ne. Kuma abun kunyan yanzu za ta bayyana a irin karatuttukan da jiya Alkanawi ya yi. Wanda ka ina yi maka nasiha, ka ji tsoron Allah, ka sufa, Allah ya sa ka yi tunanin rayuwarka ta ta yi kyau kamar yadda na koda yake wani zalika fadla yuti man yasha, kamar yadda na Dr. Biuke ya yi kyau. Amma ku kuke angiza yara 'yan iska, 'yan tasha, su zo suna yi wa mutane hauka, su zo suna abin da ba shi ba, su zo su canja ma'ana, su zo su faɗi ra'ayinsu, su yi karairayi. A haka za ku kare addini? Addini ba za a taɓa kare shi da karya ba. A'a, abinda Allah ya ce, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina nara. Saboda haka gaskiya ita ce za ta dawwama, amma karya, a'a, ina, ba za ta dawwama ba. Mu shiga karatu, ku ji daga a bakin shi Alkanawi irin tabargaza da barna da yayi, kuma su waye ne hakikanin masu cewa suke da akidar mujassima. Wannan duk duniya ya sani Ibnu Taymiyya yana da akidar mujassima, wanda yana cewa ma karatun da muka yi mun faɗa, Ibnu Taymiyya ya ce Allah yana sauka daga sama kamar yadda yake saukowa daga mimbari, a step na mimbari, tab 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 ya fara sauka, ya ce ka nuzuli haza, kamar yadda na sauka. Ya ce Ibnu Taymiyya ya ce Allah ya zauna akan al'arshi, al'arshi tana kikiu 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 kikiu. Ba mujassimin da ya kai Ibnu Taymiyya a duniya. Bismillah.
Ibn Taymiyya ya ce wa fi hazal fana'i, a cikin wannan fana'in, kad ya qulu, yakan iya ma ya ce ana alhaqu.
Ya ce ni ne Allah, au subhani, ko kuma ya ce tsarki ya tabbata gare ni. Wannan duk kalmomin nan kai ta nana ta, ni ma zan fassara kuma zan biya ma. Au ma fil jubbati illa Allah, ko ya ce ba komai.
Kun ji, wa fi hazal fana'u, fana'i, cikin wannan fana'i. In aka ce fana'i, mutum ya kare a cikin abu, ya zama bashi, shine ma'ana fana'i. To a cikin, ku ji abin da Ibnu Taymiyya ya ce a cikin wannan fana'i, wa fi hazal fana'i kada ya kulu, hakika ana cewa anal haqqu. Sai gani mutum ya yi fana'i a cikin Allah, ya ce ni ne Allah. A cikin Majmu'ul Fatawa, juzu'i na 10, shafi a nawa 402, shi a nashi ya ce shashi 340. Akwai bambancin shafi tsakanin da shi. Saboda haka yana cewa mutum zai iya ya ce anal haqqu, ni ne Allah, in ji Ibnu Taymiyya ba. Ko kuma ya ce au subhani, ko ya ce ni sarki ya tabbata gare ni, ma'ana yayi wa kansa tasbihi, subhanallazi asra, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi ardi. Allah ake wa tasbihi. Amma ya Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai iya ya ce wa kansa sarki ya tabbata a gare ni, subhani kenan. Aw ma fi jubbati illallahu, ko kuma mutum ya ce babu komai a cikin alkyabba na sai Allah. Iza faniya bi mashudihi, ma'ana lokacin da zai faɗi hakan, idan ya yi fana'i a cikin mushahadarsa, an shuhudihi, ga barin shuhudinsa, ma'ana a cikin idan ya yi fana'i cikin abin ganinsa, ma'ana Ubangiji kenan, an shuhudihi, ga barin shuhudinsa, barin ganinsa, ma'ana yakan iya ya bar ganinsa kawai ya zamanto yana kallo lokacin Ubangiji ne yake kallo. Wa bi maujudihi, iza faniya, idan ya yi fana'i, to zai wa bi maujudihi, daga abin samuwarsa, an wujudihi, ga barin samuwarsa, zai yi fana'i daga barin samuwarsa gaba ɗaya ya koma ga samuwar Ubangiji. Wa bi mazkurihi, zai yi fana'i ga barin ambaton abin ambatonsa, an zikirihi, ga ambatonsa. Wannan shine abin da shi Alkanawi wawa bai sani ba, abin da ya kawo da yake cewa azakiru wal mazkuru wahid. To shine Ibnu Taymiyya ya faɗa nan. A lokacin da shi zakiru ya yi fana'i cikin abin da yake ambatowa, to idan zai yi fana'i ya zamanto su zama abu guda ɗaya. To shine gashi nan Ibnu Taymiyya ya faɗa shekara ɗari kusan 750 kenan yanzu. Ibnu Taymiyya ya tabbatar da wayannan maganganu. Mu je zuwa.
A cikin wannan alkyabba ta ba kun ba Allah ba, sai ce iza faniya, in yi fana'i bima shuhudihi an shuhudihi, da abin da yake gani Gabarin ganinsa.
ga barin abin ganinsa.
Wa bi mawjudihi an wujudihi, ga wanda ya samar da shi gabarin samuwarsa. Wa bi mazkurihi an zikirihi, in yi fana'i ga wanda yake ambato gabarin ambatansa.
To wannan shine zakiru wal mazkuru, wannan shine ma'ana.
Arufihi an irfanihi, in yi fana'i game da abin da ya sani gabarin saninsa, sai ce kama ya hakuna, kamar yadda ake hakaitowa, anna rajulan, cewa wani mutum, kana mustagriqan, ya kasance ya dilmiya, fi mahabbati akhara, a cikin soyayyar wani. Fa waqa al mahbubu fil yammi, sai wannan wanda yake so ya fada cikin ruwa. Fa ya ce fa alqal akharu nafsahu, sai shi wannan ɗayan sai ya jefa kansa khalfahu, a bayansa. Fa qala, sai ya ce mallazi auqaka khalfi, me ya jefo ka bayana? Fa qala, sai ya ce ghibtu bika anni, sai ya ce na ɓuya ne da kai ga barin kaina. Ya ce fazanantu, sai na yi zato. Ba inda Ibn Taimiyya ya ce wai ya zama Allah, ƙarya yake yi masa. Ya ce fazanantu annaka anni, sai na yi zaton kai ni ne, zato ya ce.
To yanzu ka ji, ya ce ba inda Ibnu Taymiyya ya ce kaza. To gashi nan a farkon babu abun ya ce wa fi hazal fana'i kad yakulu anal haqqu, mutum zai ce ni ne Allah, au subhani, ko ya ce sarki ya tabbata a gare ni, au ma fil jubbati illallahu, ko kuma ya ce babu komai a cikin Alkyabba na sai Allah. Sannan sai ya kawo maka dalili na fana'i in ba za ka gane ba. Sai ya ce wa qad yahkuna, hakika kama ya hakuna, kamar yadda aka hakaito, annan rajulan, wani mutum, kana mustaqrikan fi mahabbatil ahad, ya riga ya dulmuye, ya yi zurfi a cikin soyayyan wani. Shi wannan fa ba soyayyar Allah ba ne, wannan fa ba soyayyar Annabi Muhammadu ba ne, a'a, ya yi dulmiye a cikin son wani. Fa waqa al mahbubu fil yammi, suna tafiya kawai shi wannan abun son sa din wanda ya ji riga ya dulmiye a cikin son sa din ya faɗa wa ruwa. Yana faɗa wa kogi kawai sai shi wannan masoyin sai shi ma ya bi wannan abun son sa din cikin ruwan. Da suka fada sai shi wannan wanda aka yi aka wanda ake so din sai ya ce, Fakala mallazi auka aka me kai kuma me ya jefar da kai halfi a bayana? Sai ya ce a fa alqal ahar nafsahu khalfahu fa waqa al mahbubu fil yammi, sai shi a masoyin abin wanda ake son ya faɗa a cikin kogi. Fa alqal akhar nafsahu khalfahu, sai shi ma ɗayan wanda yake son mutumin sai shi ma ya faɗa cikin kogi. Fa qala mallazi auka aka, sai ya tambaye shi me ya kai kuma me ya jefo ka cikin kogin a bayana? Fa qala gibtu bika, ya ce na faku ne daga gare ka. Yace kawai sai na zama kai ne. Gibtu bika, na riga na faku daga gare ne, a ni ga bari na manta ma da kaina, ni ba ni kawai kai ne a wajen. Saboda haka na riga na dilmiye a cikin soyayyarka, lokacin da ka fada ruwan kawai na ji ai kamar ni ne na faɗa. Ka gane ko? Sai ce to fazannantu, sai na zaci ma annaka anni, kai din ni ne. Saboda me wannan fa an kawo ne a babun misalin cewa bawa zai iya ya zama Allah. Fazannantu, sai na zaci annaka anni. Amma kafin ka zo nan in kana cewa in zato ya ce, to me ma'anan gibtu bika? Na faku daga gare ka, anni ga bari na, ma'ana na riga na zama kai. Shi yasa kawai ba yadda za a yi kan tirela ya shiga cikin kogi bayan bai bi ba. Ma'ana ba yadda za ka kai sufa ka faɗo wa ruwa, kai da hannuwa su tafi, kirjinka da cikinka ba su tafi ba. To a lokacin da ka faɗa ruwan kawai na ji kamar ni ne na faɗa, saboda kai ni din na wazannan to annaka anni, kawai na zaci ai tun da na kai din ka zama ni. To wannan shine tauhidin Ibnu Taymiyya shekara 750. Shi yasa da na shiga cikin program na tambaye su, na ce to duk abin da fa za ka tuhume ni a babun adalci kafin a yi munazara, kafin a yi mukabala, shine duk abin da za ka tuhume ni ka tabbatar ba kai ba ka kai. Shi yasa na ce to ai wannan abin da kuke yi da ta rashin sani din Ibnu Taymiyya yana kai sama da shekara 800. Gashi mutum zai iya ya ce ni Allah ne, ni subhani, amma duk abu ne wanda ya inganta, har ya kawo hikaya ya tabbatar wannan din yana faruwa ba ma a cikin soyayyar Allah ba, a soyayyar duniyar ma hakan tana faruwa. Kuma wannan misali din da Ibnu Taymiyya ya faɗa ɗin nan yana faruwa a iri abubuwa da yawa. Misali a ce gidan mutum wuta ya kama, uwar a ce tana da ɗanta a cikin gidan, uwar za ta shigo wutan ta ɗauko ‘yar har ko su ƙone kurmus ko kuma su fito ba ruwanta. Ko uba ne ɗansa yana ciki ko jatumarsa tana ciki, wuta ya tashi, idan ya zo saboda ya riga ya yi fana'i, zai shigo cikin wutan ba ruwa, ba ganin wuta a wannan lokacin, zai shigo, sai dai kuma in an ga wutan ya fi ƙarfi mutane su riƙe shi, amma in an bar shi zai shiga cikin wutan. Wannan shi ake cewa ma'ana fana'i. A wannan lokacin bayya ganin wutan, kawai ɗan yake kallo. Wannan a rayuwa yana faruwa wannan dama. Je zuwa.
Sai ya ce wa fi misli hazal maqami, ya ce a cikin wannan bigire ne ya qa'u sukuru, ma yake akkuwa, allazi yuskidu tamiza, wanda yake sarayar da tantancewa. Sai ya ce ma'a wujudi halawatil imani, tare da samun ɗanɗanon imani.
To ku ji wannan zancen. Wa fi misli hazal makam, a cikin kwatankwacin wannan makamin, ma'ana mutum zai iya ya je zai Zuwa irin wannan makami ɗin, ya ka'u sukuru, mutum ya maye zai faɗo masa, zai faɗo wa maye, allazi yusqutu tamayyazu, wanda mayyazewa zai saraitarwa daga ma'ana zai rabu da abuna, ba zai iya ya mayyaze komai ba, ba zai iya ya gane wannan mai kyau ko wane, ba zai iya ya gane wannan babansa, wannan jatumarsa ba, ba zai iya ya gane kowa ba a wannan lokacin. Ka gane ko? Ma'a wujudil halawatul imani, ka ji ba, ya ce tare da samuwar ɗanɗanon imani, zama haka ɗin, to mutum ya zamanto cikakken mumini kenan, ya samu ɗanɗanon imani kenan a lokacin da mutum ya faɗo cikin wannan ɗin wanda ba zai iya ya rabe tsakanin komai ba. To, kara gaba.
Sai ce kama ya hasulu, kamar yanda yakan samu. Ya ce bi sukuril khamri, ta hanyar maye na shan giya, wa sukuri a sheƙi suwari, da kuma irin maye na wanda yake son hotuna. Sai ce wa
Wannan yanzu tashbihi ne, kama ya hasilu sukurul khamri, yadda yanzu bawan Allah zai je ya yi fana'i a cikin Allah, ya ce shi ma Allah ne, ya ce wa kansa subhani. To yana kamar yadda ma'ana lokacin yadda suke nan, kamar lokacin da mutum ya sha giya ne wanda bai san halin da yake ciki ba, zai iya ya je ya fada kwata, zai zuwa ya je ya kwanta a bola, zai je ma ya fada wa jatumarsa, bai san kuma ba. To irin wannan shi ya ce kamar irin haka ne a lokacin da arifai suka yi fana'i, to su ma sun shiga ne cikin hali wanda ba sa mayyaze komai.
Kazalika qad yahsulul fana'u. Yace hakan nan fana'i yakan samu bi hali khawfin, da halin tsoro, aw raja'in, ko kuma halin fata. Sai ya ce kama ya hasulu, kamar yadda shi fana'in yakan samu bi hali hubbin, da halin so.
Ya ce to shi fana'in nan zai iya faruwa a lokacin tsoro. Shine yanzu da na kawo wuta ne ya tashi ko yarka tana cikin wani, gashi na ana cikin tsoro, amma saboda haka ka ɗimauce ka ce zaka je ka shiga ɗanka ko wani abu, ko kuma a lokacin ƙauna wani abu, ko kana son wata yarinya ne, zaka iya kamar yadda su Majanunu Laila suka shiga, ana dukan lailansa a makaranta, amma zanen a jikinsa yake fita. Za a kira Laila daga nan da a ce ko a Kano, shi yana Yola, ya ji an kira Laila. Wannan duk malaman tarihi sun tabbatar wannan Majnunun Laila ya kai matsayin da duk wani kudubi zai kai a matsayin a cikin soyayyar Allah ko kuma a soyayyar manzan Allah. Shi ya kai, malaman tarihi sun san da wannan.
Ce fa yaghibul qalbu, sai zuciya ya faku, an shuhudi ba'd al haqa'iqi, gabarin ganin shashin wa'ansu haƙiƙanoni. To wannan abin da ake nufi da haqa'iq shine yanda abu suke. Kamar yanzu wannan ka gan shi nan, haƙiƙaninsa shine wifi ne. To shi wannan saboda ba shi tamyizi, baya iya tantancewa, ba zai iya sanin haƙiƙanin wannan abu ba saboda ba shi da tamyizi. Wannan shine ba'dul haqa'iqi. Amma da yake jahili ne, ya zaci cewa wai ai ana magana wai haƙiƙa ne. Cewa yayi fa yaghibul qalbu, cewa yayi fa yaghibul qalbu, sai zuciya ta faku, an shuhudi ba'dul haqa'iqi, gabarin ganin shashin wa'insu haƙiƙanoni, yanda abubuwa suke shine haƙiƙa a nan. Sai ya ce wa yasdu.
Da aka zo muna lokacin da na kira shi muna munazara, sai da ya karanta nan ya ce fa yagibul qalb an shuhudi ba'dil haqa'iq. Sai na ce mene an shuhudi ba'dil haqa'iq? Shi ne ke ce mun ni jahili ban sani ba. Dama ina so ya tabbatar cewa mutumin nan fa ya mayyaze, bai ya gane hakikanin komai. Saboda haka a nan ne ma'anan ainihin fana'i ɗin yake. Saboda haka abin da ake nufi fa yagibul kalbu, a wannan lokacin zuciya za ta dulmiye, ta ɓace, an shuhudi ba'dil haqa'iqi, cikin ganin sashin haƙa'iƙoƙin abu, mana tabbatar mutum ba zai iya gane babansa da jatumarsa ba. To je mu.
Minhu qawlun, Sai magana ya ringa gangarowa daga mai shi din ya ringa faɗi. Ya ce au amalin, ko kuma wani aiki ya ringa gangarowa daga wanda ya fana'in din. Sai ce min jinsi umuri sukara. Ya ce na daga jinsin al'amura na waɗanda suke maye. Sai ce wahiyar shatahatu ba'dil mashayikhi. Sai ce wannan shatati ne na wayansu shashin wayansu shehunai. Sai ce ka
To yanzu wannan shine abin da ake cewa fana'i. Wa yaghibul qalbu, zuciya ta da za ta ɓace an shuhudil ba'dil haqa'iqi, cikin ganin sashin haƙa'iƙoƙi, ma'ana cikin sanin wannan waye ne, wannan meye ne, wani ba zai iya mayyaze komai ba. Saboda haka a cikin irin wannan halin idan mutum ya shiga, ya ce to wa yasduru minhu qawlun aw amalun, ya ce to zantuttuka za su bujuro masa, aw amalun, ko zai yi wasu ayyuka, min jinsil umuri sukara, na jinsin al'amuran maye. Ma'ana zaka ji zantuttukan da in yana cikin hayyacinsa ba zai faɗe su ba, zai yi aikata wasu abubuwan da in yana cikin hayyacinsa ba zai faɗa ba. Har shi ne ya kwatanta shi zai aikata min jinsin irin yadda idan mutum yana cikin maye, ya sha giya, ya bugu yake yi, to wanda ya shiga cikin halin shi ma haka za ka gan shi a cikin lokacin da ya yi fana'i.
Ba'dihim, sai ce kamar faɗin ɗayansu, ya ce an sibu haimati ala jahannama, ya ce zan kafa rumfata akan jahannama. Tambayar da nema na ce ina ne Ibn Taimiyya ya ce daidai ne mutum ya ce wa kansa Allah? Ga amsar Ibn Taimiyya zai baka. Sai ce wa nahwi zalika, sai ce da makamancin haka, min al aqwali, na daga zantuka da mutum wanda ya fana'i yake faɗi, wal a'mali, na daga ayyuka da mutum yake aikatawa in yi fana'i. Sai ce al mukhalifati lishar'i, wayanda suka saba wa shari'a. Kaji Ibn Taymiyya ya ce abin da yake faɗi na zance ya saba wa shari'a, kace yayi daidai. Abin da yake aikatawa ya saba wa shari'a, amma kace Ibn Taymiyya ya ce yayi daidai, ka kasa nunawa. To gashi inda ya ce min al aqwali wal a'mali al mukhalifati lishar'i, sai yake cewa wa qad
Yanzu Sheikh Abdul Wahab, wannan su za su kiyaye muku, su za su kai difa'i ga wahabiyanci. Wallahi wannan abun kunya ne. Ka dubi yadda zance yake, amma saboda rashin tsoron Allah ko kuma rashin saboda jahilci, ka dubi yadda abu a nan maganan da ya faɗa. Ka ji Abinda shi Ibnu Taimiyya yake cewa, ya ce da ya ɗauko zancen wa yasduru minhu qawlun aw amalun min jinsil umuri sukara wa hiya shatahatu ba'd al mashayikh, ya ce za gani idan mutum ya shiga irin wannan halin wanda ba zai iya mayyaze komai ba, to sai gani wasu zantuttuka da ayyuka sun bujuro masa, min jinsil umuri sukara, na jinsin al'amura na maye, wa hiya shatahatul ba'd al mashayikh, shine shatahatu na sashin shaihinai, ka kauli ba'dihim, kamar faɗin sashin su, ansibu haimata in haimati ala jahannama, ya ce zai kaba, in aka ce haima shine wato tanti irin wanda ake kafawa a Saudiya in an je Mina, to zai kafa tentinsa a cikin jahannama, kamar faɗin haka, wa nawi zalika, da irin wasu irin wayannan makabancin zantuntuka, minal akwali, na zantuttuka, wal a'amali, da ayyuka, al-mukhalifatu shari'ati, wanda ya saba wa shari'a, za su dinga fitowa a bakin wayanda ba sa mayyaze wannan menene, wannan meye.
kunu sahibuha.
Ba wai Ibnu Taymiyya cewa yayi an saba wa shari'a a cikin abin da aka yi ba. Dakiki dakiki, kai ɗin nan zaka fito ka cewa mutane jahilai. Ka dubi abin da karatun yadda yake aka ɗauko shi. Ya ce ka kauli ba'dihim, kamar faɗin sashinsu, ansibu haimati ala jahannama, ya ce zan kafa haimana a jahannamu, wa nahwi zalika, da makamancin haka, minal akwali, daga zantuttuka, wal a'mali, daga ayyuka, al mukhalifati li shar'i, wanda suka saba wa shari'a, za su dinga fita a bakinsu, za su dinga aikatawa. Wa kad yakunu sahibuha gairu ma'asumin, sahibin wannan to bai yi laifi ba, A wannan lokacin da bai mayyaze komai, ya aikata abin da ya saba wa shari'a, ma'ana ya faɗi abin da ya saba wa shari'a, to gairu ma'asumin a wannan lokacin su a je shi a kasan ne maka bani. Ka fahimci zancen ko? Ka duba fa, wannan maganan shine yake ya mai da baya, wai Ibnu Taymiyya ya ce an saba wa shari'a, ni kuma na ce wai an yi daidai. Ibnu Taymiyya kuma cewa yayi wai an saba wa shari'a. Jahili. A haka za ku kare addini a karya da me da karatu upside down. Ibnu Taymiyya tabbatarwa yayi, ya ce ma gairu ma'asumin, ba ma laifi suka yi ba, abu ne daidai suka yi. Kaje wa kad yakunu sahibuha, ya ce hakika sahibin wannan mutumin da ya faɗi zantuttukan da ya saba wa shari'a, ya aikata abin da ya saba wa shari'a, to gairu ma'asumin, ba laifi suka yi ba. To bari mu ji shi kuma.
Ya ce ma'abocin zantukan yakan iya kasancewa duk da sun saba wa shari'a, ghaira ma'athumin, ba mai laifi ba.
To ka ji ba, shi da kansa kuma ya zo ya faɗa, duk da sun saba wa shari'a amma ba mai laifi ba ne. Ya za ka saba wa shari'a kuma ka zamanto ba laifi ba? Kuma ka ce korarwa ya yi. Ah, in korewa ya ai zai ce to abin da suka yi to zunubi ne babba, shine maganar da zai fito a wajen. In dai abin nan cewa ya yi sun saba wa shari'a, to a gurin idan ya zo nan zai ce to sun yi babban zunubi. So a nan abin da yake cewa, ya ce duk da sun saba wa zantukan da suka faɗa ya saba wa shari'a, zantukan da suka faɗa, aikan da suka ya saba wa shari'a, amma fakar ya kunu sahibu ha gairu ma'asumin, amma ba laifi suka yi ba. Ma'ana wanda ya ce ni Allah ne, ku bari fito muku da karatun daddalla kuna tafiya. Wanda ya shiga fana'i ya ce ni Allah ne, ya ce ko ni subhani, ko kuma ya ce ma fil jibbati illallahu, ya ce wannan dukka ba laifi suka yi ba.
Sai ya ce wa in lam yakun fa yushbihu hazal bab, ya ce fa yushbihu hazal babu amra khufara'il aduwi wa man yu'inu kafiran aw zaliman bihalin wa yaz'umu annahu maghlubun alayhi. To ga abin da Ibn Taymiyya ya ce, ya ce wa yuhkamu ala haula'i, ana hukunci akan wa'annan ne, anna ahadahum, cewa ɗayan su iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe, bi sababi ghairi muharramin, da wani sababi, hanyar da ta sa hankalinsa ya gushe, sababin gairi muharramin, ba haramun ba ne. Sai ce fala junaha alaihim, in dai sababin da ya kai su ba haramun ba ne, to fala junaha alaihim, babu laifi gare su, fi ma yasduru anhum, cikin abin da yake gangarowa daga gare su, min al aqwali, na daga zantuka, wal af'ali, da ayyuka, al muharramati, na haramun. Abin da suke faɗi haramun ne, kace ya ce an yi daidai, ka kasa nunawa.
La ilaha illallah.
Min al aqwali wal af'ali al muharrama, na daga zantuka da yake gangarowa daga su da ayyuka, ya ce na haramun, abin da suka faɗi haramun ne, ba yanda zaka ce haramun daidai ne.
La ilaha La ilaha illallah.
Sai yake cewa bi khilafi ma iza kana.
A daga gashi nan Majmu'ul Fatawa ne, a gane ko? Mujallad hamis, mujalladi na hamis, amma na juzu'i na 9 da na 10 ne nawa. Shafi kuma na 402. Shafi kuma gashi nan na 202, ga kuma zantuttuka inda suke. Ka gane ko? Kun kalla jama'a? To shine. Ai malam kuna wato mabiya izala ku hako, wallahi tallahi wayannan makaryata ne malaman ku. Billahi la ilaha illa wa sun daura ku akan karya ne. Wai suka ce littafin da nake karantawa ma ba shi ba ne, wai karya. To ai ka koma mana Isha'i FM, ai ya karanta da bakinsa wannan gurin. Shine kuma ni ma yanzu nake maimaitawa. Ai shi yasa ha'incin da yayi a can shi nake so in fito da shi maganan jiya. Ai jiya da bakinsa shi ma ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa A juzu'i na 10 a nashi ya ce shafi 339, a wani guri ya ce da kuma 40. Kaga wannan kuma normal ne duka. Amma ni a nawa a Majmu'ul Fatawa a juzu'i na 10 ɗin, amma a shafi na 300, 402 yake zuwa 403, shine yanzu inda muke karantawa. Amma a yanzu ina cikin 402. To ku ji abin da ya faɗa, ku dubi ha'incin da ya yi a nan. Ya ce wa yuhkamu ala ha'ula'i, za a yi wa wayan nan hukunci, anna ahaduhum iza zala aqluhu, idan ɗayansu hankalinsa idan ya gushe, bi sababi gairi muharramin, da sababin da ba haramun ba ne, ma'ana ba giya suka sha ba, ba tramol suka sha ba, ka fahimta ko? A hali ne na soyayya, hali ne na jazaba ta ɗauke su suka shiga wannan halin. To duk abin da suka faɗa, duk abin da suka aikata, fala junaha alaihim, ba su da laifi a wannan hali. In suka ce anal hakku, in suka ce ni Allah ne, a wannan halin in suka ce subhani, sarki ya tabbata a gare ni. In a wannan Ibnu Taymiyya ne ya faɗa fa, ba Shehu Tijani ba ne. Ku fahimci zancen, ba Shehu Ibrahim ba ne ya faɗi wannan magana. Magana nan an faɗe shi shekara wajen 800 ne yanzu. Ka fahimci zancen ko? Ito ya ce duk wannan in dai halin da suka shiga din ba in dai ba haramtance hanya suka shiga ba, to fala junaha alaihim, ba su da laifi. Ka ji ko? Fi ma yasduru anhum, abin da ya gangaro zuwa gare su, minal akwali, na zantuttuka, wal af'ali, na ayyuka, almuharrama, wanda yake haramtattu. Ba wai maganan da suka faɗan ba ne haramu. Jaki, jakin doki, yara kanana, Abdulwahab ya turo ku, kun zo kuna yi wa mutane rashin kunya. Shi ya fito mana in ya isa ya ɗauki faɗan, ya fito mana. In kuma ya isa Abdulwahab ya fito ya fassara inda na fassara din, ya ce ba daidai ba ne, kuma ya ji fassaran da ɗalibinsa ya yi. Malam, ni fa manyan nake hangowa fa, ba ku yara ba ne. Kawai abin da jiya ma fa ni wani ne ya kira ni ya ce dan Allah malam in shiga cikin rikicin nan, shine na kira su. Amma ga wayna ni Alkanawi, ni ban taba yin ma suna kama sunansa ba, ni ba yau ba. Raddin da ya ni duk ni ban taba ji ko ƙwaya ɗaya ba, ƙwaya ɗaya ban taba ji ba, wallahi tallahi. Ka bai zancen ko? To ku ji jahili, abin da Ibnu Taymiyya abin da ya ce, wa yuhkamu ala haula'i, ana hukuntawa wayannan mutane wanda suka yi fana'i, anna ahaduhum, idan ɗayansu, iza zala aqluhu, idan hankalinsa ya gushe, bi sababin, da dalili, gairi muharramin, dalilin da wanda ba haramun ba, duk abin da suka faɗa, duk abin da suka aikata, fala junaha alaihim, ba su da laifi. Fima yasduru anhum, abin da ya gangaro zuwa gare su, minal akwali, na zantuttuka, wal af'ali, na ayyuka, almuharrama, wanda suka haramta, to fala junaha alaihim. Shine atsafin zai koma azabin zuwa ga fala junaha alaihim. Duk abin da suka faɗa haramtacciya, duk abin da suka aikata haramtacciya, a wannan halin da ba sa mayyaze komai, suka ce ni Allah ne, suka ce subhani ko makamancinsa, ko ya ce zai kafa haimansa a cikin jahannama, to dukka wannan fala junaha alaihim, ba su da laifi, in ji Ibnu Taymiyya dan Taimiyyar Harra'i. An zancen ko? Kuma ka duba jaki a gaban kuma me ya ce? Bari ya karanta tukunna, bari ya karanta kafin mu faɗa.
Sababu zawalil aqli wal ghalabati amran muharraman, sabanin idan sababin gushewar hankalin ya kasance da kuma rinjaye din ya kasance wani al'amari ne na haramun. Sai ya ce wa haza kama
To ku ji, saboda ha'inci ne a dunduruta a wajen da ya faɗi haka, ya ce bihilafin, sabanin ma iza kana sababu zawalul akli wal galabati amran muharraman, sabanin in abin da ya juyar da hankalinsa ɗin har ya rinjaye shi zuwa ga al'amari muharrama, to wannan ya yi abu mummuna. Abin daga tushe ne. Idan giya ne ya sha, ya ji ya faɗi irin wayannan zantuttukan, to shi ma ya san ya aikata haramun. Amma in abin da ya gusar da hankalinsa din ba ta hanyar haramtacciya ba ce, fana'i ya yi, duk zantuttukan da ya faɗa, duk ayyukan da ya faɗa, to.
To shine Ibnu Taymiyya ya ce fala junaha alaihim, ba su da laifi. Jaki Alkanawi, yanzu a haka kuke rudar da al'umma, wai har kai dinna a ce maka malami, su Imamu Ahlus Sunna. Yanzu Imamu Ahlus Sunna wannan ba abun kunya ba ne? Wannan shi zai muku difa'i na wahabiyanci, wannan shi zai kare muku, har ka ɗauki masallaci ka bashi. Wannan yaro ai bai kamata a bashi sharar masallaci ba. Wallahi tallahi, sharar masallaci bai kamata a bashi ba. Yanzu Izala bata mutu ba. Wannan a ce wannan su ne Izala, wai za su kare Izala. Eh? Mu je.
Fi uqala'il majanin har dai zuwa ƙarshe. To tsaya ka ji Ibnu Taymiyya zai
To, ka gani ko? Sai ce wa haza kama kulna, wannan kamar yadda muka faɗa. Ka ji abin da ya ce fi uqala'il mujanina, cikin masu hankalin mujanina, wanda suka kaga ba hauka ba ne, a'a, suna cikin su ne ma masu hankalin, amma ku ne kuke musu ganin hauka. An fahimci zancen? Mun samu ɗaukewa wuta. Wannan ma ka buɗe shi. To, saboda haka mu je gaba.
Faɗi karar abin da suka yi ba daidai ba ne. Sai ya ce a dai shafin da nake karantowa, mujalladi na 10, shafi na 340, ka je ka duba. Sai ya ce wa kama annahu la junaha alayhi, ya ce kamar yadda cewa babu kuskure gare su. Sai ya ce fala yajuzu liqtida'u bihim, ya ce baya halatta ai koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta ai koyi da su, wala hamlu kalamihim, ko a ɗauzantansu, wa fi'alihim, da ayyukansu, a ɗau ayyukansu, ala sihhata, akan sun yi daidai. Ko da kiki ne kai sai ka fahimci nan. Fala yajuzu liqtida'u bihim wala hamlu kalamihim wa fi'alihim ala sihhati, ko da kiki ne kai ka fahimci nan cewa baya halatta ai koyi da su, baya halatta a ɗauzancensu ko ayyukan sihhati, ko da kiki ne kai ka fahimci, a ɗauzantensu wa fi'alihim, da ayyukansu, a ɗau ayyukansu, ala sihhata, akan sun yi daidai. Ko ya ce baya halatta ai koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta, ya ce baya halatta ai koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta kuskure gare su. Sai ce fala yajuzu liqtida'u bihim, ya ce baya halatta ai koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta. Mujalladi na 10, shafi na 340, ka je ka duba. Sai ya ce wa kama annahu la junaha alayhi, ya ce kamar yadda cewa babu kuskure gare su. Sai ce fala yajuzu liqtida'u bihim, ya ce baya halatta ai koyi da su. Ka ji da kyau, fala yajuzu liqtida'u bihim, baya halatta ai koyi da su, wala hamlu kalamihim, ko a ɗauzantansu, wa fi'alihim, da ayyukansu, a ɗau ayyukansu, ala sihhata, akan sun yi daidai. Ko da kiki ne kai sai ka fahimci nan.
Girman kujeran ku yan Izala. Kai, Allah sauke. Malam, kariyar ku ta kare fa yanzu. Sai dai ku tare kayan ku. Yanzu ka dubi jahilci. Yace fa Ibn Tabi abin da ya ce wa kama annahu la junaha alaihim. Wa kama, kamar yadda annahu cewa su ɗin la junaha alaihim, ba su da laifi cikin duk abin da suka aikata, ba su da laifi. Ka ji tukun zancen dakiki, wai wannan dakiki wai zai ce wa wani dakiki. Ka ji ko? Wa kama annahum, kamar yadda la junaha alaihim, abin da duk ya same su a cikin wannan halin ba su da laifi. To abin da Ibnu Taymiyya yake so ya gaya muku, kaji wawa jaki, fala yajuzu al-iktida'u bihim, bai inganta ba a yi koyi da su a cikin wannan hali na jazaba, na fana'i. Abinda suka faɗa, abin da suka aikata, to haramun ne mutum ya yi koyi da su. Kuma yana ja muku kunne ne, kai ne da kiki.
In ƙwaya ba ka san me kake ci ba ciki ba. Wala hamlu kalamihim, ya ce kuma ko zancen su makar a ɗauka, ko zancen su kar a ɗauka a yi amfani da su. Ku zo kuna yayatawa mutane, ku ce wani ya ce kaza, wani a'a. Wannan din ku Ibnu Taymiyya yake jawo kan kunne, amma da yake kai dakiki ne baka fahimta ba. Ka gane ko? Wa fi alihim, da ayyukansu, ala sihhati, a ce wai ya inganta, ku ɗauka ku yi aiki da su, saboda a lokacin da suka shiga suka yi wannan magana ɗin ba sa cikin hayyacinsu. Kamar yadda kuma Mansurul Halal ne yana cewa babu komai a cikin aljihuna sai Allah, suka ce yayi ridda, aka kashe shi. Irin wayannan akwai majuzubai da irin su dewa wanda suka yi, ko kuma Allah yana ƙarƙashin kafana. A gane ko? To wayannan halayyan da suka shiga, ko kuma yanzu kamar Ibnu Taymiya yadda ya faɗa, mutum ya ce anal haqqu, ni ne Allah. To wannan kalman, to kar a ɗauka a je a yi amfani da su, kuma kar a ɗauka ana yayatawa. Shasa ya ce wala hamlu kalamihim, kada a ɗauki zancensu, wa fi'alihim, da ayyukansu. Wannan ku ne dakikai Ibnu Taymiyya yake jawa kunne. Me dalilin da Ibnu Taymiyya ya faɗa haka? Ai ka bari ka gudu da ka ƙara mana zancen, ai saboda ka san zaka shiga ciki, daga nan ka bar zancen ka gudu. Saboda me? Bal hum fil khassati, su fa kebantattu na cikin kebantattu, mislul gafili, kamar kwatankwacin wayannan mutanen da abin da suka faɗa da suka aikata kamar rafkananne ne, wal majnunu, da mahaukaci, duk abin da ya aikata ba a amfani da abin da mahaukaci yayi. Mahaukaci yanzu inda ya kashe mutum ba za a kama shi ba saboda hauka ne. Mahaukaci in ya sha giya daidai ne. Mahaukaci in ya je ya yi zina daidai ne. To saboda haka abin da suka aikata din kar a ɗauka a yi amfani da su, kar a ɗauka ana yayatawa. Wannan zance ne nasu hassi ya ce wacce wayannan wani zance ne ke bantattu. Kaje ko? Fil taqalifil mazahiri. Wa kala fihi ba'd ulama'u, sashin malamai sun faɗa a cikin irin wayannan masu fana'i din, sun faɗa suka ce a hasko? Na ga kana haskawa ne. Ka gane ko? Ba'du akwali. Wakala fihim ba'dhum, wakala fihim ba'd ulama, sashin malamai sun faɗa a cikin wayannan mutanen cewa ha'ula'il qaumu, wayannan sufayen, wayannan me sunansu, wayannan masu jazaban, wayannan wanda suka yi fana'in, kaumun, su wasu jama'a ne, atahumullahu ukulan, wanda Allah ya ba su hankula, wa ahwalan, da wasu halayya, fasuliba ukulihim, sai aka yi salbin hankalinsu. Ka gane ko? Sai suka shiga wani hali, wa taraka ahwaluhum, sai kuma aka bar halin su din, sannan aka yi musu salbin hankali, amma halin kuma sai aka bari. Wannan shine abin da sashin malamai suka faɗa, in ji waye? In ji Ibnu Taymiyya. Sai wa saqata ma furida, abin da aka faralta musu sai ta faɗi, mimma suliba, saboda dalilin da an yi musu salbun hankalinsu, amma halin ba a yi musu salbu ba. Saboda yanzu inda mutum yana cikin hayyacinsa ne, in ya ce shi Allah ne, za a kashe shi. To abin da shine abin da yake cewa wannan wa asqad ma da sai abin da aka faralta musu sai ya faɗi. To sannan kuma mu dawo a kasan kuma yana cewa wali haza, saboda haka ne ittafaqal arifuna, arifai kaf sun yi ittifaki, masanan Allah kenan aka ce arifai, ala anna halul baka'i, shi halin baka'i, afdalu min zalika, shine mafifici daga fana'i. Ya sa shi ta fanaitu bihi ba'd al baka'i. A gane ko? Akwai fana'i. Idan ka yi fana'i, to ka zo ka yi baka'i ka tafi. Wannan dukkan malamai sufaye sun san me fana'i, me baka'i, wanda inda kai dakiki da yake makarantar ba irin makarantar ba, ka san me fana'i ba, ba ka san me baka'i ba. To kaga Ibnu Taymiya yana cewa to shi baka'i to shine mafifici daga fana'i. Wa shuhudul haqa'iqi bi ishadi haƙƙi, kama kala Allah ta'ala fi ma rawa anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. To gashi nan hadisin da kake zargin Shehu Ibrahim da shi, Ibnu Taymiya ya kawo shi a pejin da kake karantawa din a cikin Majmu'ul Fatawa. Ga yadda yake: wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbuhu, fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, wa yadahu allati Yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha, wala in sa'alani la utiyannahu, wala in ista'azani la u'izannahu. Fabi yasma'u bil haqqi wa ra'a bihi sam'a al-amru ala ma huwa alaihi wa shahida al haqqu ala ma huwa alaihi. To kuji. Wa fi riwayatin, wa fi riwayatin, wa bi yantiqu wa bi ya'kilu, fa iza sam'u bil haqqi wa ra'a, fa iza sami'a bil haqqi wa ra'a bihi sami'a al amru ala ma huwa alaihi wa shahida al haqqu ala ma huwa alaihi. Ala a koma makaranta. To saboda haka yanzu wannan hadisin shine manzo Allah, hadisi ne kuma yana cikin Sahihul Buhari. Wala yazalu abdi, bawa na bai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafili, yana ta neman kusanci da ni da nafilfilu, hatta uhibbuhu, hatta in so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'a bihi, zan zama jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zama ganinsa wanda yake gani da shi, wa yadahu allati yubtishu biha, zan zama hannayensa wanda yake danka da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama kafafuwansa wanda yake tafiya da shi. To abin tambaya, in Allah ya zama jinka, Allah ya zama ganinka, Allah ya zama hannayenka, Allah ya zamanto kafafuwanka, to me ya rage a jikinka? To shi yasa Shehu Ibrahim sai yayi kuɗin goro. Fa iza ahabbtuhu kuntuhu, idan na so shi, idan na so shi zan zamo shi. To zancen da kuma ka kawo, ya ce wa fi riwayatin, gashi ya kawo a nan ma, wa fi riwayatin, a wata ruwayar ma in ji Ibnu Taimiya, wa bi yandiku, da ni zai yi magana, da harshe na zai yi magana, wa bi ya akilu, da ni zai yake hankalta. Faiza samiya bil haqi wara bihi, in dai jinsa ya zamanto jin Allah, ganinsa ya zamanto ganin Allah, kai ya ce sami al'amru ala ma huwa alaihi, zai ji al'amarin da wanda shi ma huwa alaihi abin haka yake. Wa shahida kuma zai gani, zai ga gaskiya ala ma huwa alaihi. To gashi nan inda ya faɗo din, ɗaukar mu wancan littafin. Gashi nan a wata ruwayan Ibnu Taymiyya ya sake kawowa, ka sa mun alama a nan kar yanzu. Gashi nan wa fi ruwaya din da ya kawo din, gashi nan ga ruwayan tashi din, ya kulullahu, wa bayyana anna al-hadisa yunaqidu mazhabahu min wujuhin kama rawahu al-Bukhari fi sahihihi, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin sahihinsa, an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, man adali waliyan, duk mutumin da yayi gaba da waliyina, faqad barazani bil muharib, ya ce kafkika yayi mun fito na fito da yaki. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi misli ada'u ma maftarabtuhu ma tarabtu alaihi. Bawana ba zai kusanto na wani abu ba da nake so kamar abin da na faralta masa. Wala ya zalu abdi ya taqarrabu ilayya, bawana idan bai gushe ba yana neman kusanci da ni bin nawafili, da yawan nafilfilu, yana zikiri, yana sallah, yana salatin manzon Allah, hatta uhibbuhu, hatta ni Allah in so shi. Fa iza ahbabtuhu, idan na so bawan nan nawa mai yawan zikiri, mai yawan ambato na, shine zakiru wal mazkuru wahid. To lokacin da bawa na bai gushe ba yana ta nafilfilu, yana ta zikiri, yana ta zikiri, hatta uhibbuhu, hatta in so shi. Fa iza ahabbtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, zan zamanto jinsa wanda yake ji da shi, wa basarahu allazi yubsiru bihi, zan zamo ganinsa wanda yake gani da shi, wa yadahu allati yubtishu biha, zan zamanto ganin hannayensa da yake taba abu da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zamanto kafafuwansa wanda yake tafiya da shi. Saboda haka ga hadisi ne ya kawo, ni wannan hadisi ma sai yau ni ma na gani shi. Fa bi yasma'u, da ni zai ji, Wa bi yubsiru, da ni zai gani. Wa bi yubtishu, da ni zai taɓa. Wa bi yamshi, da ni zai tafi. Wala in sa'alani la utiyannahu, in ya tambaye ni zan bashi. Muhallu shahid, zan zama ganinsa, zan zama jinsa, zan zama ganinsa, zan zama hannayensa, zan zama kafafuwansa. Da a wani hadisin, a wannan hadisin sai ya ce to da ni yake ji, da ni yake gani, da ni yake taɓawa, da ni yake tafiya. Shi yasa hadisi ruwayoyinsu za su zamanto mabayyata. Hadisi guda ɗaya ne, amma za ka ga abin nan alfazu ɗin sun fita daban da maza. A ce lafazin Buhari wannan shine lafazin Buhari. In aka kawo wani hadisi zai ce to wannan lafazin Muslim ne, wani zai ce maka wannan lafazin Tirmizi ne. Saboda me? Lafazan suna zuwa daban-daban. Kaga yanzu wannan hadisin lafazinsa ya bambanta da lafazi ma'arufu wanda aka fi sani. Wanda aka fi sani shine wancan, babu wannan karin a ciki. Saboda haka Malam Alkanawi, a kariya ba za ku kiyaye addini ba. Ibnu Taimiyya shine cikakke mutum da yake cewa za mutum zai iya gashi na wannan maganan kafin Shehu Ibrahim ya bayyana da shekara 700 ko zuwa da 50 ne ya Ibnu Taimiyya ya faɗi wannan, aka rubuta a cikin littafi. Mutum zai ce ne anal haqqu, ni Allah ne, kuma ya faɗi daidai. Karatu ya kare shi kenan. Saboda haka a kashedi na ga har yanzu Ibnu Abdul Wahab, a me sunan shi, Sheikh Abdul Wahab, Imamu Ahlus Sunna, wannan yaran da ka turo ba za su iya kare kamai ba, shirmen banza suke yi, makaryatan banza. Saboda haka wannan ka ɗauka ka bashi masallaci ma ai abun kunya ne a gare ka, saboda tozarcin almajiranka shine tozar, shine zai nuna cewa kai ɗin ma, ko da yake duka abun haka yake, dukkan wanja ne. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم وسبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك وعلى اله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. An sha magana ko?
Wani da ya ji a yadda.